Amma akwai abin da ake ce ma alƙabrul kalami, shi wannan gabaki ɗayan shi yana da alaka da ruhi ne, shine ake ce mashi barzakh, barzahu. Barzakh kabari ne, amma kabarin ruhi ba kabarin jiki ba, shine alƙabrul kalami. Shine wannan wanda ake yi ma azaba shi ruhi din. To a wannan kabarin ne ake yin azaba din, a barzakh, ba a wannan wurin da yake magana akai ba. Allah yana cewa to kuma sai mummunan azaba ta lulluɓe ta sauka akan mutanen Fir'auna. To sai ya bayanin azaba, ce annar, wato wuta. Sai ce yu'raduna alaiha, ana bijirar da su, su mutanen Fir'auna din, ghuduwan wa ashiyan, da dudduku da yamma, da safe da yammaci. Da wannan ne malaman musulunci suka kafa hujja, shi'a da sunna, akan cewa nan duniyan ne, saboda barzak tana daga cikin mutammimat ɗin duniya dama, tana daga cikin abubuwan da suke kabbala duniya. Barzaku bai gushe ba, a duniya yake. Shi yasa ya zama akwai safe da yammaci. Yu'raduna annar, wuta, yu'raduna alaiha, ana bijirar da su a kanta, ghuduwan wa ashiyan, da safe da yammaci. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, to kuma ran da sa'a za ta tsaya, wato bayan wannan gudu da ashi, bayan wannan azabar da ake musu yanzu, gudu da ashi, sai ce wa yawma taqumu sa'a, to kuma ran da sa'a za ta tsaya, wato daban kenan gaba. Adkhilu, sai a ce ku shigar da ala fir'auna, mutanen fir'auna, ashaddal azab, azaba mafi tsanani, wato daga ta farko, ashad mafi tsanani. Da cewa yawma taqumu da gudu da ashi, da yawma taqumu sa'a da ashad, su ne dalili akan cewa waccan azaba ba ita bace wannan. Ba so nake ɗauki lokaci mai yawa ba, amma waɗannan wahamomin Sheikh Abdul Jabbar din, waɗanda mutane suke ce jahilai kai suke ce ba ilimi, sun sanya Sheikh Abdul Jabbar ya yi inkarin azabar kabari. To kuma wannan shine ilimi. A'a. To duka abin da yake faruwa a cikin gidan sunna ne, kamar yadda na ce, ba faɗa ba ne. Na biyu kenan, bari nuna na biyu.